Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. A yau na zo in nuna muku wasu abubuwa da yaran ƙasar Sin suke yi. Shin masu kallo, kun iya hawa takalmin taya ko kuma 'ya'yanku sun iya wasa da takalmin taya? Waɗannan wasanni ne na nishaɗi da yara kan yi, inda akan samu malaman da suke koya musu. Ba wai yara ne suke shiga kai tsaye kamar ni da yadda na sani, kai tsaye kawai muke fara hawa takalmin taya mu koya, amma nan ƙasar Sin musamman ake samun malamai da makarantu da suke koya ma yara irin waɗannan wasanni. Nan kuma rawa ake koya ma yara, rawa irin na bale ana ake koya ma yara. Su tun suna ƙanana. A nan kuma kun gani wasannin motsa jiki ake koya ma yara.
Ba karatu kaɗai a makaranta yara ke zuwa ba a nan ƙasar Sin. Iyayensu sukan biya musu kuɗi musamman domin su koyi wasu fasahohi ko wasanni bayan lokacin makaranta. Saboda su koya, su ƙware, su kuma zauna cikin shiri tun suna ƙanana, kamar yadda Malam Bahaushe kan ce, ice tun yana ɗanyensa ake lanƙwasa shi.
To masu kallon mu, ya kuka ga waɗannan fasahohi? Shin waɗanne irin abubuwa yaranku ko ƙannanku ko kuma 'yan uwanku suke koyo? Waɗanne irin fasahohi ko kuma wasanni suke son su ƙware a kai? Ina son in ji daga gare ku, sai na ji kamar kullum a comment section. Sai mun haɗu.